أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a na Asabar a 22 ga watan Safar, watan biyu, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 8, miladiya shekara ta 2025. ‘Yan uwa, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Awtar min Asrar Muntaqal Akhbar da Shekhin malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka na headquarter ta ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da take nan unguwar Utako a masallacin Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Yawa, idan ba ku manta ba, har wa yau a cikin wannan littafi muna cikin littafi mai magana ko kuma abuwa wanda suke magana na makewayi na dubba na biyan buƙata, wanda shi ne babi na huɗu a cikin babubuka na littafi na farko a wannan littafin. To, a wannan babi na huɗu, ƙananan babubuka, muna babi na biyar wanda ya kira da suna babin hanin mai zagayawa, mai biyan buƙata, mai zuwa makewayi, ya fuskanci alƙibla ko ya bata baya. Ƙarƙashin wannan mun ji hadisin Sayyidina Abu Huraira da sauran hadisai waɗanda suke akan wannan ma'ana ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya tsugunna domin biyan buƙatar shi, kada shi fuskanci alƙibla ko ya bata baya. To, karatu da ya gabata har wa yau mun ji mazhabobi na malamai har kusan mazhaba takwas game da fahimta na wannan hadisi da kuma hadisan da suke akan wannan ma'anar wannan hadisi. Mazhaba takwas. Muka ce yau insha Allah za mu ji dalilai na waɗannan mazhabobin guda takwas. Fatan Allah ya muna jagora, Allah ya ƙara mana fahimta, ya kuma ganar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ci. To jama'a, in ba ku manta ba, mazhaba ta farko shine wanda aka ce baya halatta a fuskanci alƙibla ko a bata baya, ko cikin gidaje ne ko a cikin sahara, wato inda fili fallau, daji ne, ko a inda babu gine-gine. Na ɗaya kenan. Na biyu muka ji shine kishiyar ra'ayi na biyu, yana halatta ko a cikin gidaje ko a sahara ko a daji ko wani wurare. Mazhaba ta uku muka ji cewa ya haramta a cikin sahara, a daji inda babu gini, amma a cikin gidaje bai halatta ba. Mazhaba ta uku muka ji cewa a Ce a wasu abin nan ra'ayuka na malamai, ra'ayi tanzihin bai ma kai ga karaha ba. Lalle wasu sun tafi akan cewa nahyi tanzihin shine makruhi, amma aƙalla min makruhi. Ta sai muka ji ra'ayi na shida, ya halatta a bata baya a cikin gidaje. Mun gane ko jama'a? Ehen, har a cikin gidaje. To ka gani su a wannan ya halatta a duba, amma a cikin gidaje ya halatta a bata baya. Fuskantar ta ne bai kamata a yi ba. To sai muka ji na bakwai, hani ne ma ba wai ma ga alƙibla ba ta yanzu, current alƙibla Ka'aba kenan, har da alƙibla wadda aka shafe, Baitul Maqdis, ita ma ba halatta ka dube ta ko ka bata baya. Ra'ayi na takwas shine a mutanen Madina kawai wannan hani yake banta da waɗanda suke a gefen Madina, gefe-gefen Madina, amma saura ban da su. To yanzu mun ji ra'ayuka takwas. Jama'a, ku zo mu karanta a hankali domin mu ga dalilan waɗannan mazhabobin guda takwas. Fatar Allah ya mana jagora. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce: احتج أهل المذهب الأول بالأحاديث الصحيحة الواردة في النهي مطلقا، كحديث الباب وحديث أبي أيوب وحديث سلمان وغيرها عن غيرهم كما تقدم. قالوا لأن المنع ليس إلا لحرمة القبلة، وهذا المعنى موجود في الصحاري والبنيان، ولو كان مجرد الحائل كافيا لجاز في الصحاري لوجود الحائل من جبل أو واد أو غيرهما من أنواع الحائل. Wannan da suka ce baya halatta a dubi alƙibla ko a bata baya a cikin gidaje ne ko a cikin sahara ne ko a cikin daji ne, su abin da suka kawo hujja da shi hadisin da malam ya kawo a wannan babi, shine hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda yake cewa idza jalasa ahadukum li qada'i hajati, ahadukum li hajatihi fala yastaqbil al-qiblata wala yastadbirha. To wannan shine babban hujjar su, da kuma hadisai da suka zo ala shakilat ɗin wannan ma'ana ta wannan hadisi, kamar irin hadisin Abu Ayyub al-Ansari, mun gane ko, wanda muka karanta cewa idan mutum ya zo biyan buƙatar shi, ko shi kada shi dubi alƙibla, kada shi bata baya, kada shi kama ruwa da hannun shi na dama. Wannan shine hadisin abin nan Abu Ayyub. Da hadisin Salman, muna ji ko? Ko shi mun karanta shi can baya. Kai wa gaira hamala ce da wasu hadisai an gairihim, da wasu sahabbai, ba ma Abu Ayyub al-Ansari ba, a sauran sahabbai kamar da muka karanta, da kuma daga tabi'ai duka. Wannan magana ta gabata. Kai yana so ya gaya mana cewa wannan ra'ayi akwai hadisai da yawa, kamar irin hadisin Jabir, akwai sai hadisin Sayyidatina Aisha, in ba ku manta ba, duka suna akan wannan ma'ana. Yace wasu hadisai waɗanda ma ba ga Sayyidina Abu Ayyub ba, ko hadisi Sayyidina Abu Huraira ko hadisi Salman, akwai wasu sahabbai ma da suka rawaito wannan. To shine hujjarsu. Suka ce saboda a wannan la'annal ma'a laysa illa li hurmatil qibla, hanin da aka yi ba a yi shi don komai ba saboda alfarma ta alƙibla da darajanta ta. Shi kuma wannan alfarmat, ko a sahara ne ko a cikin gidaje ne, duka wannan alfarmat ta alƙibla tana nan. Don me za a bambanta a ce wannan in cikin gidaje ne yana da bambanci, wannan in cikin sahara ne inda kake direct yana da bambanci?
Saboda ai ba direct kake da Ka'aba ba. Akwai lokacin da za a samu wani abu da ya kare ka, ana iya samun dutse, ko ba haka ba, kamar munan wasu ɗaruruwan duwatsu da suke tsakaninmu da Ka'aba, ko wani rafi, ko wani abu, ko itace, ko wani abu. Kun gane ko? In dai har ana magana akwai wata haɗe tsakaninka da Ka'aba, babu bambanci tsakanin Sahara da wato fili fallau ko inda ba fili fallau ba. To, wa ajabu an hadisi Ibn Umar annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mustaqbil ash-sham mustadbir al-ka'ba bi annahu laysa fihi annahu kana dhalika ba'da an-nahy. To sai aka tambayi wayannan masu wannan ra'ayin, to ya za ku ce da wancan hadisi na Abdullahi Ibn Umar wanda yake cewa wata rana ya hau kan ɗakin ‘yan uwarshi Sayyidatuna Hafsa, sai ya tsinkayo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙatar shi, yana yaba, yana fuskantar Sham, ya ba alƙibla, abin nan, Ka'aba baya. Ya za ku yi, za ku ce wannan ra'ayin ne aka yi? Kun gane ko jama'a ko? Ashe ba hujja ba ne? Suka ce to abin da za mu ba da ansa da wannan shine, wannan muna iya ɗauka cewa a bai, ai shi sai na Umar bai faɗa ƙarara ba, ya ce bayan hani ɗin nan ne. Don haka in dai bayan, tunda bai faɗa ba, shi Sayyidina Umar yana cikin suka rawaita hadisi, kuma bai faɗa ba cewa bayan hani, to shi ya nuna cewa a wannan hani na hana karaha ne. Sannan kun ji wannan gefen hadisi ko? Mu je fiqh, mu je usul. Muna da wata ƙa'ida: ad-dalil idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal saqata anhu al-istidlal. Ad-dalil idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal saqata anhu al-istidlal. Duk dalilin da ya zama akwai probability tare da shi, to ba a kafa hujja da shi. Yanzu akwai probability, akwai yiwuwar shi sayyidina, kai da kace ka kawo hujja da wannan hadisi, akwai yiwuwar lalle kafin a yi hani ne. Kai da kai ma kake son ka kawo hujja da shi akan hani din, akwai yiwuwar cewa bayan hani ne. To don haka akwai probability ko babu? To duk dalili ya zama akwai ihtimal, ƙa'ida ce usuliyya, duk dalili ya zama akwai ihtimal ko kaza ko kaza, to aje shi gefe, ba a aiki da shi. Saqata anhu al-istidlal, sai in inda za a aiki da shi sai an samu wata hujja wadda za ta ƙarfafa shi. Mun gane? To don haka mun ji wannan. Wa bi annahu, kuma hadisin Sayyidina Umar, Abdullahi bin Umar, muwafiqun lima kana alaihi an-nasu qabla an-nahy, yayi daidai da abin da mutane suke kafin hani. Fa huwa mansuhun, sarraha bi zalika Ibn Hazm. Yace an shafe waccan magana. Ibn Hazm, mun gane ko, shi ya kawo hujja da wannan. Kun gane jama'a abin da suke ne ko? Ta don haka su masu wannan ra'ayi na farko dai, wannan hadisin Abdullahi bin Umar ga da suka karɓa ansa da shi, don haka ba ka hujja da shi. Wancan hadisin na idza jalasa ahadukum li hajatihi yana nan, hadisin Abdullahi bin Umar bai shafe shi ba. Na biyu, an shafe shi. Ibn Hazm ƙarar ya faɗi akan hujjojin shi, ya ce wannan hadisi mansuhi. Mi ke kawo mansuhi? Ka kawo a shafe hadisi shine ya zan ya zo ta'akhkhar, abin nan, taqaddam. Ƙila wannan hadisi Abdullahi bin Umar kafin a yi hani ne, to don haka ba wannan mansuhi ne. Kun fahimci wannan? To hadisin Jabir fa, ya za ku amsa hadisin Jabir? Wa an hadisi Jabir alladhi qala fihi, wanda Jabir ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa Hadisin nan na Jabir ibn Abdullah wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani na a fuskanci alƙibla a yi fitsari, sai gashi kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati da shekara ɗaya ne gani yana fuskantar alƙibla. Don haka wancan hadisin Abdullahi bin Umar, in kun ce bai faɗa ƙarara ba, to yanzu gashi hadisin Jabir ya faɗa ƙarara cewa ya ce me? Ya ce kafin a karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati da shekara ɗaya. Ya zaba ansa? Ta har yanzu masu ra'ayin nan fa suna nan ba su saki ba. Suka ce bi anna fihi Abban ibn Salih wa laysa bil mashhur. Qala Ibn Hazm. Wa fihi annahu qad hassana al hadith at-Tirmidhi wal Bazzar wa sahahahu al-Bukhari wa Ibn as-Sakan, wal awla fil jawab anhu anna fi'lahu sallallahu alaihi wasallam la yu'aridu al-qawl al-khas bina kama taqarrara fil usul. Jama'a, kuna ji da malamai suke fama ko? Ke ƙoƙari waɗannan karatun da aka yi a ɗabbaƙa su, karatu yana da daɗi. Su waɗannan masu ra'ayin da suka ce ai hadisin Jabir wanda an Jabir bin Abdullahi ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar alƙibla da shekara ɗaya kafin ya rasu. Suka ce ai akwai wani Abban ibn Salih. Abban ibn Salih ba mashhur ne ba, wasu ma malaman hadisi ba su san shi ba. Shi kuma idan ya zan hadi'a wannan ba a san ɗaya daga cikin ruwatul hadis ba, dalili ne na da'afa hadisi. Saboda me? Saboda sai an san shi, shi waye, siƙa ne ko ba siƙa ba. In kuma aka samu wannan wajen malaman hadisi ba a san wannan, suna ɗaukar gefen tajrihi, don haka ba za su yi aiki da shi ba. To don haka akwai shi. To a nan sai a shi Imamu Shaukani ya shigo. Kun gane? Sai ya ce ai Imamu Tirmidhi ya hassana wannan hadisi, martaba biyu ta tasihin hadisi. Kai, ba ma Imamu Tirmidhi ba, Imamu Bukhari da kanshi shi ma ya inganta wannan hadisi. Ibn Sakan shi ma ya hassana wannan hadisi. Mun gane ko? Kamar da Ibn Hajar ya kawo cikin Talkhisul Khabir. Don haka magana cewa hadisin nan ba inganta, magana hadisi ingantacce ne, ingantacce ne. Sai dai wala Allah ga hanyar da ya kamata a fito. Ansa game da wannan hadisin Jabir shine a ce ai wannan aikin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wancan hani akan fuskantar alƙibla ko ba da baya magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma once aka samu abin nan mu'arada a zahiri fi a aiki ya yi ci karo da magana da ƙaul, ya ce sanannen abu ne wajen malaman usul, abin da ake ƙaddamar suwa shine sunna ƙauliya, ba sunna fi'iliya. Don haka hadisin Jabir sunna ce mai fi'iliya. Hadisin Abu Huraira da saura sunna ce mai, kuma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai sananne bai taɓa cin karo da magana wadda ita ce a yayi muna aikin shi baya cin karo da sunna shi kauliya. Don haka impliedly, a kaikaice, Imamu Shaukani yana son ya gaya mana wannan hadisi yana nan ingantaccen shi, amma yadda ake wajjaha wannan magana shine hadisin Jabir sunna ce fi'iliya. Fi sunna fi'iliya ba ta cin karo da sunna ƙauliya, saboda sunna fi'iliya yana yawa khasun bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi ya ce ku yi, to wannan duka yana mukhadaba ne da me ga al'ummar shi gaba ɗaya. Ba duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga yayi ba yake shi halal gare mu, wani khasun bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ko a kaddar babu hadisin da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mata huɗu za a aure ko ayar Alqur'ani, sai wani ya kawo hujja ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya mutu ya mutu da mata tara.
Sai ya ce aikin Annabi zai bi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce lalle wannan aikin Annabi, kuma aikin Annabi sunna ne. To amma hadisi wannan sunna ƙauliya ita ta tabbatar da cewa mata huɗu, kamar da wani ya zo ya musulunta yana da mata fiye da huɗu, mata kusan 10, Annabi ya ce ka zaɓi huɗu ka rabu da saura. Kun ga wacce sunna ce Annabi ya aure da mata huɗu. To wani ne za a kaddama suwa abin da Annabi ya faɗa. To shi ne gaba. To hadisin Sayyidatina Aisha, kun je da ake karɓa hadisan ko? Yanzu mun ji hadisin Sayyidina Abu Hurairah ne suka amsa shi. Ko ba haka ba? Da sai hadisin, sorry, hadisin Abdullahi Ibn Umar, ga hadisin Jabir. To mu je hadisin Sayyidatina Aisha. Wa an hadisi Aisha qalat dhukira li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam anna unasan yakrahuna an yastaqbilu al-qibla bi furujihim, faqala aw qad fa'aluha hawwalu maq'adati qibla al-qibla. Hadisin Sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda, take ke cewa an taɓa gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wasu mutane suna ƙin su fuskanci alƙibla da al'aurarsu saboda girmama gare ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shine awa qad fa'aluha, to haka suka yi, haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace sai ce ku juya abin nan nawa inda wajen tsuguni yake a abin nan nashi a makewayin shi gefen alƙibla. Kun ji wannan? Kun ga wannan in an ce waccan sunna fi'iliya ba ta ruguje wannan, to amma lokacin da sunna fi'iliya take da ƙarfin muƙawama da sunna ƙauliya, malamai suka ce in ta zama ijabatan an wannan sunna ƙauliya. Ai kun ga wacce duka rarrabe suke ko? To amma wannan sunna fi'iliya din ta zo ƙarara domin ta ba da amsa ga sunna mai. Jama'a muna tare? In ka ce waccan ai babu contradiction, to wannan ita a aikace ce a yi. Ya za ku amsa wannan hadisi? To bi annahu min tariqi Khalid ibn Abi Salt wa huwa majhul la nadri man huwa. Qalahu Ibn Hazm. Wa qala adh-Dhahabi fi tarjumatihi inna hadith hawwalu maq'adati munkar wa fihi annahu qala an-Nawawi fi sharh Muslim inna isnadahu hasan. Ta wannan hadisin da aka ce na Sayyidatina Aisha, akwai wani wanda ake ce ma Khalid ibn Abi Salt. Malaman hadisi da yawa suka ce majhul ne, ba ma a san shi ba, ba mu san ko waye ba ma, balle mu kawo hujja akan da shi. Cikin malaman Ibn Hazm ya faɗi haka, ya kawo shi a cikin Al-Muhalla nashi. Amma shi Imamu Zahabi, in Imamu Zahabi ya kawo sunan shi, shi ya san shi, ya gan shi, amma duk da haka bai nuna cewa Abi Salt ɗin nan ba Khalid ibn Abi Salt in abin nan fiƙa ne ba. Yace hadisin nan da ya ruwaito munkar ne. Wani hadisi ake cewa munkar shine wanda a da'ifi ya saba ma fiƙa. Kun gane ko jama'a ko? Shi wannan majhul ne ko kuma ma da'ifi ne, yanzu ya saba ma dukkan waɗanda suke siƙa ko ma awsaqu minhu, tunda ba shi ba ma siƙa ba ne, ba a ma ce awsaqu minhu siƙa. To don haka ba a aiki da wannan hadisi. Amma Imamu Muslim a cikin sharhin da yake abin Imamu Nawawi, mun gane ko, Al-Minhaj kai, yake cewa wannan hadisi yana iya kai ga martaba ta hasan. To amma dai tafiyar mafi yawan malamai shine cewa wannan hadisi bai inganta ba. To Jama'a, mun ji wannan hadisan ko? Kuma mun ji yadda wannan mazhabar farko suka ba da ansa ga wannan hadisan na me a wanda ake ganin hujja ne na a fuskanci alƙibla ko a bata baya. Su dai masu mazhabar farko suna nan akan ra'ayinsu, idan mutum ya zo biyan buƙata bai fuskantar alƙibla, bai bata baya, saboda wannan hadisi. Kuma duk wasu hadisai da ake kawo ake ganin kamar sun nuna cewa ba komai, kun je da suka karɓa su. Jama'a, muna tare da wannan? Ta mu tafi na biyu. Ina da mu bari sai mun gaba sai mu zo mu munakasha ko yake muna tafiya tare da munakasha. To, adillatul mazhab athani, mazhaba ta biyu, wacce ce mazhaba ta biyu? Completely opposite na cewa a cikin sahara ko a cikin gidaje ya halatta a bi a fuskanci alƙibla, totally opposite. واحتج أهل المذهب الثاني بحديث ابن عمر وجابر وعائشة، وسيأتي ذكر من أخرجها في الباب الذي بعد هذا، وقالوا إنها ناسخة للنهي. Hujjar waɗannan masu mazhaba ta biyu suka ce wancan hadisan dai da muka kawo wajen abin nan, da hadisin Abdullahi bin Umar wanda ya ce ya hau kan ɗakin Sayyidatina Hafsa, da hadisin Jabir, mun gane ko, wanda muka karanta yanzu muka je, me yake cewa? Hadisin Jabir na cewa wasu sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a fuskanci alƙibla ko a bata baya, sai na gan shi kafin shekara guda da wafatin shi yana to, ko ba haka ba? Sai na sai da sina Aisha aka ba shi labari, ce Annabi ce haka suka yi a juyar da abin gana makewayi ne, makewayi na ya dubi gabas. To kun ga suka ce su ne hadisanmu, kuma wannan hadisai suna nuna ƙarara cewa wancan hani na hadisin Sayyidina Abu Huraira da Abu Ayyub al-Ansari da Salman, wancan hadisai an shafe su based on wannan. Suka ce nasikha ne. To kafin mu je ko ina, kamar da aka yi munakashar waɗancan, haka za a yi munakashar na farko. Haka ne? Mu tafi na uku. Adillatul mazhab thalis, mazhaba ta uku. Kuna tuna mazhaba ta uku? Me suka ce?
Ya halatta a ciki, a waje bai halatta.
Eh?
A waje bai halatta ba.
Amin, a fuskanci alƙibla? Bai halatta a fuskanci alƙibla ba, amma ana iya bata baya. واحتج أهل المذهب الثالث بحديث ابن عمر وعائشة بأن ذلك كان في البنيان، قالوا وبهذا حصل الجمع بين الأحاديث، والجمع بينهما ما أمكن هو الواجب. قال الحافظ في الفتح: وهو أعدل الأقوال لإعماله جميع الأدلة. انتهى. نعم. Kun ji usul? Kun ji da malamai suke tafiya da usul ko? Waɗannan masu mazhaba ta uku na cewa hanin a cikin gidaje ne, a cikin sahara ne da inda yake fili fallau, amma a cikin gidaje saboda akwai kariya da fuskantar Ka'aba ba komai. Ƙari ma yanzu jama'a, in za ka sallah, in akwai sitira, in mutum ya wuce gaban sitira ka ba komai. Don haka in ya zama ga gini a cikin gidaje ya zama kamar sitira da direct kana kallon alƙibla. Kun gane ko jama'a ko? Ta. Aka ce me hujjar ku? Suka Abdullahi bin Umar. Saboda gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani amma a cikin gida ya aikata. Da hadisin sai da sina Aisha da wanda ya ce a juyar da abin nan nashi, makewayin shi, shi ma ya ce saboda wannan ya faru a cikin gidaje ne. In kuka kula bambancin mazhaba ta biyu da ta uku ɗin nan, mazhaba ta biyu a su abin da suke son ma su ce a wancan hani an shafe shi, amma su wa'annan hadisan nan suna nan a zaman su musta'amala ne, har yanzu suna aiki, ba a shafe su ba. Kuma a koda yaushe sai ma da ya kawo mana wata ka'ida usuliyya, ya ce aljam'u. Kuna tuna ta?
Aljam'u aula min at-tarjihi, al-i'malu aula min al-ihmali. Kuna tuna ƙa'idodin? Once in ga contradiction na zahiri, dan babu contradiction hakika ne ga abin nan, aka gani contradiction tsakanin adilla na soshi, to idza amkana, idan yana yiwuwa a yi reconciling tsakanin su, kowane su ya zama yana aiki, ya fi bisa ga a aje wannan a yi aiki da wannan. Inda za a yi tarjihi shine lalle ba su haɗuwa. Wannan sai a bi hanyoyi na tarjihi, a ce saboda kaza, saboda kaza, da kaza, da kaza, da kaza, mu rajjaha wannan kauli. To in dai ana iya kowace concurrently hujjoji na hadisi ko na aya su yi tafiya daidai, to an fi son haka. Don haka wannan ra'ayin na uku, zakakurin malamin nan wanda yake da daraja ta in aka ce Alhafiz aka yi shiru kawai shi ne Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, sahibul Fathul Bari, sahibul Bulughul Maram da sauran manyan-manyan littattafan hadisi, ya ce shi aka ce nan, ya ce in maganar gaskiya duka waɗannan maganganun guda takwas, in ana maganar gaskiya na abin nan, to wannan ra'ayin ya fi kusa da daidai, saboda duk an yi magana da an yi amfani da dalilan, ba a ce wani ya an shafe wani ba, duka suna nan a matsayinsu. Amma dai wannan in cikin gidaje ne babu matsala, amma in cikin sahara ne da kana iya tasarruf. To amma cikin gidaje yanzu, cikin gidaje ba ko da kake zuwa, ƙila an gina gida, ƙila ko cikin hotel ko wani abu, ya za ka yi? Kun gane ko? Kuma ga wannan. Amma kada ku manta da hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Kuna tuna shi? Wanda ya ce da Annabi ya hani, da muka zo Sham sai muka samu dukkan maza abin nan makewayi an abin nan nasu na hawa Sham, suna ba alƙibla baya kenan, sai mu ɗan karkata sai mu roƙi Allah gafara. Kaga kenan wannan hadisi in dalla ala shay yana nuna cewa har a cikin gidajen bai kamata ba. To mu tafi. Wa yaruddu hadisu Jabir al-ati fa innahu lam yuqayyid al-istiqbal fihi bil bunyan. Malam Imam Shaukani ya ce ai hadisin Jabir babu wannan ƙaidi na cewa a cikin gidaje. In ba ku manta ba, hadisin Jabir gashi nan wanda aka ce akwai Abban ibn Salih wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da shekara, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar alƙibla kafin mutuwar shi da shekara ɗaya. Nan bai bayyana ko cikin gida ba ko waje, magana haka nan take mutlaq. Muna da ƙa'ida, shine yake son ya faɗa impliedly. Ƙa'ida ta usul: al-mutlaqu yutraku ala itlaqihi hatta ya'ti dalilun mai taqyid. Once magana tana general, ba wani abu da ya restricting ɗinta, tana nan sai an samu dalilin da ya restricting ɗinta. To ina dalili? Don haka hadisin Jabir yana nan, kada ka ce a cikin gida ko me wannan. To amma kada ku manta, ai shi istisna'i ko taƙayidi, kun gane, ba dole sai an same shi cikin wannan hadisin ba. Kun gane ko jama'a ko? Tun daga maganar hadisin Sayyidina Jabir am ce ko mutlaka ce ko? To mun samu wani hadisi ingantacce wanda ya taƙayyidin ta. Shi kuma taƙayyidi ba dole sai ya zo a cikin wannan hadisin ba. Kun gane ma'ana? Muna tare? Wa qad yujabu bi anna hikayatu fi'lin la umuma laha. Kun gane? Ko wannan wata ƙa'ida ce wajen usul. Watan Imam Shaukani daga abin nan faƙihi ne usuli, kuma duk wanda ya bi littafan shi a hankali, wala ya will appreciate, ɗan lokaci kaɗan zai ga yadda nusus Da yadda ake mu'amala da nusus sun tsaya mashi ƙwarar gaske. Mujtahidi ne ba ƙarami ba. Kuma yana tamrini, yana koyar da mutum akan abin nan, wannan amaliya, wannan skills na ijtihadi. Yace to ai akwai abin da ake ce ma hikayatu fi'il. Abinda an ka hikayanto akan aiki ba a generalizing ɗin shi. Ku kula da wannan. Ba duk abin da ya faru in certain circumstances ba za ka ɗauke shi ka kawo hujja da shi gaba ɗaya. Saboda yana yau akwai dalilin da yasa aka yi wannan. Kun gane ko jama'a ko? Waton in wani abu ya faru, kada once babu dalilin da zai sa kai generalizing ɗin shi, kada ka yi, saboda yana yiwuwa wannan an yi shi saboda wannan particular abin da ya faru. Akwai mai kawo mana misali? Wani abu ya faru amma hikayatu fi'il ne, ba za ka kawo hujja da shi ba a shari'a ya zama hujja.
Na'am.
Kamar me?
Kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaito cewa ya haɗa sallar magariba da isha'i kuma ba tsoro ba komai, kuma ba bayani ba. Don haka yanzu ba dalilin da liman zai zo ba komai ba wani dalili ya haɗa magariba da isha ya kafa hujja da wannan hadisi.
Masha Allah. Ya ce hadisi da aka rawaito, hadisi Abdullahi bin Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallah magariba isha ba wani dalili, ba ruwa babu abin nan, ce hikayatu fi'il ne. Ba dalili yanzu da wani zai zo ya, limami zai zo ya haɗa sallah ba wani dalili, don wancan hikayatu fi'il ne, yana yiwuwa akwai dalilin, bal ma malamai sun ambata, kai baka sani ba. Don haka ba za ka yi generalizing ɗinta ba yanzu kawai da ka ji kana jin ne kawai bari ka haɗa sallah ka ce ai Annabi ya yi. Wannan misali, shekana, wannan misali ya hau? Jazakumullahu khair. To,
Hadisin Mu'azu malam.
Ya wanda ya ce ni?
Na sallah wanda zai bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah kuma ya je ba mutanen shi sallah.
Shi ma ka je hikayatu fi'il ne? Hikayatu fi'il ne? Ai shi wannan ba lokaci guda ba ne. Ka gane ko? Sannan akwai wani zai ƙarfafa wannan. Mu tafi akan wannan hikayatu fi'il. To yanzu in ka ce akwai hikayatu fi'il, ina za ka je da ƙa'ida, ita ma wannan ƙa'ida ce usuliyya ta cewa al'ibra. Kuna tare da ni? Al'ibra bi umumin lafzi la bi khususil ma'ana. Bai ci karo da wannan ƙa'ida ba? In ka ce wancan particular, in wani abu ya faru za a amfani da shi in narrow case ɗin nan da ya faru. You don't generalize it, sorry. Kakka yi abin nan nashi. Kun gane ko? To yanzu gashi mun samu ƙa'ida ita ma usuliyya. Al'ibra bi umumin lafzi la bi khususil ma'ana. Don haka in abu ya faru kakka ce wai ya tsaya ɗaya nan. A'a, hukunci ne ila yawmil qiyamati. Almuhim, kani da Allah akwai hikayatu fi'il wanda a particular wannan kawai is applicable ga wannan scenario. It's not meant for abin ga wasu abubuwan application, general application. Akwai kuma shi kuma abin da wanda shi ya fi yawa. Shi ya fi yawa. Idan abu ya faru, to hukunci ne ila yawmil qiyamati.
Kamar cewa da kai juyawa daga Baitul Maqdis zuwa gabas.
Na'am.
Kaga na iya wannan lokacin ne? Ba abu ba ne da zai ci gaba tunda
A'a, wannan hukunci ne tsayayye wanda ya tsaya ila yawmil qiyamati. Kun gane ko? Yes, wannan babu wani, ba zai taka rabuwa ko ne ce bari mu koma Baitul Maqdis, abin nan, wannan ila yawmil qiyamati. To, almuhim, kun gane ko? Kuma wannan al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab shine yafi yawa a shari'a. Hikayatu fi'il dan kaɗan ne. Yanzu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sunan sahabin da ya zo ya yanka kafin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi sake abin nan, ya ce wallahi wani abin da yake da ita ya burgumar akuya ko tunkiya zai yanka. Annabi ya ce yanka, amma fa gare shi kawai. To ko da Annabi bai faɗa a nan ba, malaman usul sun gano saboda particular case ɗin shi Annabi ya mashi afuwa. To, kun gane wannan? Mala ya ce, wa sayati tahqiqul kalam fil bab alladhi ba'da hadha. Bayan wannan babi za a yi magana in detail game da Musamman wannan mazhaba ta uku. Wa ma ruwiya an Ibn Umar, maganar da aka rawaito daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, annahu qala inna ma naha an zalika, qarara Abdullahi Ibn Umar ya ce annabi yayi hani, amma sai gashi gani fil fada'i. Kun gane an zalika fil fada'i, kun gane ko? Kama sayati yu'ayyidu hadha al-madhhab, shi ma wannan da aka zo yana ƙarfafa wannan magana ta cewa an ruwaito cewa a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani a inda yake fili, sahara ne, daji ne. Kun gane ko? Amma a cikin gidaje babu matsala. Kaga wannan in sahha wa bal hadisi ingantacce ne. Wata ruwaya ta Abdullahi Ibn Umar ce a in hanin yana nufin a daji. Kun ga kenan ko Abdullahi Ibn Umar yana da ra'ayin annabi ya yi hani, amma hanin nan a daji, a sahara, amma in cikin gidaje ne babu. Kun gane jama'a ko? Ta muna tare? Ta ina mu karanta ta huɗu, lokaci ya yi mana halin nashi, sai mu karanta na huɗu mu tsaya ko? Adillatul madhhab ar-rabi ya zama ya rabi kenan. Su kuma masu mazhaba ta huɗu, me ra'ayin masu mazhaba ta huɗu? Kuna tuna? Eh?
لا يجوز لا في الصحراء ولا في الغبراء.
Na'am. Abin nan nahayi, wannan hanin ya kira shi nahayi tanzihin ko? Shine mai nahayi tanzihin?
A'a. Na yi kawai.
Eh? Da la fi sahara illa
Bai halatta ba.
Wala fi wajen isbar fiha. Eh, ta. To su wannan ra'ayin na huɗu, hadisan suna nan na hani kuma suna aiki kuma ba a shafe su ba. Kuma magana cewa a yi taujihi a ce wannan a sahara ko a daji, wannan cikin gida ya halatta, ce a duka bai halatta ba. Kun gane ko? Duka bai mi ba, dukkansu ba su halatta ba. ‘Yan fuskanta alƙibla ne, amma ba alƙibla baya, baya da komai. Kun gane ko jama'a ko? Baya da me? Ba alƙibla baya, baya da komai. Amma hadisai suna nan zaman su lafiya lau, ba wani shafe su da aka yi, amma dai hani din dama saboda me? Saboda alfarma alƙibla ne. To yanzu baka abin nan nata ba, baka dube ta ba. A Saudiya kana ganin abubuwan al'ajabi. Kun gane? Akwai musamman 'yan mutanen East Asia, idan za su ba wasu su za su abin nan na za su yi bankwana da Ka'aba, wai da baya baya suka tafi. Malam ba sai ko ka experience da baya baya suna ta kuka, su wallahi ba za su ba alƙibla baya ba. To bari mu je dalilin wa'annan. Wahtajja ahlul madhhab ar-rabi bi hadisi Salman alladhi fi sahih Muslim wa laysa fihi illa an-nahy an istiqbal faqat. Su masu wanda suka ce dalilin mu shine hadisin nan ingantacce wanda Imam Muslim ya kawo a cikin sahih nashi, wanda Salman ya ruwaito. Ai a cikin wannan hadisin hani kawai aka yi da fuskantar alƙibla, amma babu magana ba ta baya. Babu abin da ba ta baya. Kuma muna da ƙa'ida a usul, kuna tuna ta? Eh, in ba ku scenario ɗin ku bani abin nan. Ƙa'ida a usul. Idan na farko al'asl, miye al'asl? Al'asl aljawaz. Ko ba haka ba? To don haka tun da hadisi ya zo wanda al'aslu ga biyan buƙata kowane abin nan fuska kana fuskanta da gabas da dama da hagu, ko ba haka ba? To yanzu dalili ya zo ya hana fuskanta alƙibla, ba ta baya, it remains yana nan a matsayin jawaz ɗin shi sai dalilin man'i ya zo. Muna tare? Babban ƙane kana muna tare? Ga asali shine yana halatta a dubi gabas, a dubi yamma, a dubi kudu, a dubi arewa in za a Biyan buƙata shine asali. To yanzu sai muka samu hadisi ya zo ya ce kada a dubi gabas. Don haka da yamma da kudu da arewa suna nan akan asalinsu, shine na ya halatta a dubi alƙibla. Wanda ya ce ba da baya ma bai halatta ba, alaihi bid dalil. Kun gane ma'anar da ya gani ko? Al'asl. To amma me mala ya ce shi a Imamu Shaukani ya ce wa huwa batil. Wannan magana tun ba a je ko ina ba. Kun gane ko? Ba magana ba ce. Ba so ya ce magana banza ce. Kun gane ko? Amma tun ba aka ko ina wannan magana ba ta ci ba ce. Li'anna nahya an al-istidbari, ku da kuka ce ga hadisin Salman wanda yake cikin Sahih Muslim babu hani akan bata baya, warada fil ahadisi sahiha, to ai an samu wani hanin a wasu hadisai ingantattu, kuma la taqillu sihhatan an wancan hadisin Salman. Wa huwa ziyada ya ta'ayyanu al-akhdhu biha, ziyada ce wanda wajibi ne idan ziyada ta zo akan ƙari akan hadisi. Mun gane ko? Muna da ƙa'ida har yau ta usul. Kun gane ko? Na cewa a ziyada, kun gane ko, hujja a ko da yoshi. Kun gane ko? Ina son na gundarin ƙa'idar. Almuhim shine duk wanda ya zo da ƙari hujja ne akan wanda bai zo ba. Once wannan ya rawaito wannan hadisi, wannan ya rawaito wannan hadisi, sai aka samu wani yana da ƙari. To idan ƙarin nan ya zama shi ma duk ruwat ɗin nan siƙa ne kamar da wancan, to ziyadatu siƙa hujja. Don haka yanzu mun samu hadisai sahihai kamar da hadisin Salman allazi fi Sahih Muslim yake ingantacce, mun samu wata ziyada ta siƙa, fa huwa hujjatu. Ba ka ce ba a karɓata. Inda kawai ba a karɓar hujja a ce shazza ce, shine in wanda rawi ya yi ziyada ya saba ma asahu min wa awsaqu min. To yanzu an samu hadisai ingantattu wanda ingancinsu bai kasa ingancin hadisin Salman fi sahih, sun zo da wannan ziyada, wata ziyada ta hani da ba a kibla baya. To don haka wajibi ne mu yi aiki da ita. Yanzu bari in baku misali a aikinmu na mu'amala yau da kullum. Yanzu da mutum biyu an tabbatar da masu gaskiya ne, ba su ƙarya. Sai guda ya fito daga masallacin nan, ya ce a masallacin nan akwai wane da wane da wane, akwai Alhaji Abubakar yana nan. Kun gane? Ok, abin da, sorry, na farko da ya zo bai ce akwai Alhaji Abubakar, sai ya ce da Muhammadu da Isa da Jabir suna cikin masallacin. Kun ga shi mutum uku ya faɗa ko? Shi ma ɗan uwan shi sai ya fito, shi ma ba a tuhuma ce da ƙarya, an san lalle ba ya ƙarya. Sai ce a cikin masallaci akwai Muhammadu da Jabir da Isa da Abubakar. Kun gane? To shi kenan sai mu ce tun da wancan Mr. A bai ce akwai Abubakar ba, ba za mu yadda da wannan ba saboda ya saba mashi? A ziyadatu thiqa maqbula. Kun gane? To don haka ku masu mazhaba ta huɗu na cewa wai hadisin Salman allazi fi Sahih Muslim bai zo da cewa kada a ba alƙibla baya ba, don haka hujja ku shine baya halatta a dubi alƙibla amma ana iya bata baya saboda babu wannan lafazi a wannan hadisi. To mun samu wasu hadisai ingantattu waɗanda suka zo da ƙari na cewa kada a fuskanci alƙibla kuma kada a bata hujja. Wa ziyada ya ta'ayyanu qabulaha. Kun gane jama'a? To don haka in kuna faɗake, malam yana tafiya da raddi na wa'annan yanzu in kun fahimci wannan, shi wannan mazhaba ta huɗu an buge ta ba. Kun gane ko? Eh, ya buge da ita. Shi kai tsaye ma ya faɗa ma babu. Don haka jama'a, Allah ya sa mu dace. Ina son duk wa'annan abubuwan da muke karantawa mu koma gida mu ƙara nazarin su.
In muna bibiyar karatu na abin nan, jama'a, karatu na hadisi, fiqhul hadisi yana da daɗi ƙwarar gaske. Musamman ka sai in ka sai da malamai suke ƙoƙari wajen applying ɗin ƙa'idodi na shari'a, na usul, na luga, na mi kafin su kai hujja. Wai ba wai haka kawai mutum zai bushi iska bai shaci faɗi. Wallahi sai da suka yi. Allah ya samu dace. To jama'a, insha Allah za mu dakata a nan. In Allah ya ja kwanan mu da iko, insha Allah za mu ji sauran ra'ayuka guda huɗu out of eight mazhabobi na maganar fuskanta alƙibla ko ba ta baya. In ba ku manta ba, yau abin da muka yi magana hujja ta waɗannan mazhabobi guda takwas, sai muka faɗi guda huɗu. Na farko, hujja ta waɗanda suka ce baya halatta a dubi alƙibla ko a bata baya wajen biyan buƙata, sawa'an a cikin daji ne ko a cikin gidaje. Na biyu suka ce ya halatta a dubi alƙibla ɗin ko a cikin gidaje ko ba ta baya. Na uku suka ce a'a, bai halatta a cikin daji amma yana halatta a cikin gidaje. Na huɗu suka ce a'a, yana halatta a dubi alƙibla amma bai halatta a bata baya. Kun gane wannan ko? Allah ya kai ja kwanan da iko cikin koshin lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ya shekara.